Za ka ji ɗan adam ƙarƙashin tafsirin Alhakumut Takathur, ya kulu ibnu adam mali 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 mali. Ka ji ɗan adam na kuɗi na kuɗi na kuɗi na. Wa hallaka ya bani adam min malika illa ma akalta fa afnait. Yace yanzu kai ɗan adam kana jin a kuɗinka kana da rabonka bayan abincin da ka ci ka cinye, aw labista fa ablait, ko tufan da ka sa ka kashe, aw tasaddaqta fa amdait, ko kuɗin da kai sadaka da shi ka mika. Bayan wayannan ukun, annabi ya ce duk abin da ka tara kar ka ɗauka akwai rabonka a ciki. Saboda haka idan kullum miliyan 100 yana shigo maka, ka yi lissafi kullum abincin nawa kake ci. Idan kana cin na 50,000, to a miliyan 100 yau 50,000 ɗin nan annabi ya ce shine naka. Wannan ko ka gane ko baka gane ba haka ne. Ko tufar da ka sa ka kashe ta, yanzu duk rigunan da suke jikinmu za su iya shiga gado ko ba za su shiga ba? Za su shiga. Annabi ya ce to rigar da ka ɗinka ka sa ta mutu, annabi ya ce ka sha. Ko sadaka da ka bayar, ka tashi ka yi aikin arziki da dukiyarka, ka tashi ka yi abin da ya dace ga al'ummarka a lokaci mafi tsada. Kuma duk lokacin da mutum zai kashe kuɗi don taimakon al'umma a bayan wannan lokacin ne, shi ne Allah ke ta falakata hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masgaba. Allah ya ce ka ciyar a lokacin da ake yunwa, ake bukatan abinci. Yanzu kenan. Yanzu kana jin kowa ne ya isa ya ɗauki buhu ya tafi au? Yanzu masara ka isa ka je ka auna mudu 20? Yanzu wadda zai je ce auna mishi mudu 20 sai jarumi. Haka ne. Tsabarta, tsabarta, tsabarta masarar ba garinta ba ta haura naira 1000. Saboda haka Allah ya ce, au it'amun fi yawmin dhi masgaba, ko ciyarwa a lokacin da ake tsananin bukatan abinci, yatiman za maqaraba, ko ka taimaki maraya da kake da dangantaka da shi. Haka ne ko? Yatiman za maqaraba au miskinan za mataraba, ko miskini putuk. Ba lokacin ba kenan? To hannu da yawa yakan rage raɗaɗi. Idan gwamnati ta yi ko oho, ku masu hali ku shiga ciki, ku taimaka wa jama'arku. Wannan dukiya da Allah ya baku, dukiya ne da ya wakilta ku dama don ku kula mishi da bayansa. Abin da ke hannunka Alhaji, wallahi ba zai kare ba don ka taimaka. Abin da ke hannunka albarka zai ƙara fiye da albarkan da yake da shi a yanzu. Ku ciyar, ku taimaka. Ina jin a suratul Baqara ne Allah ce, ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakum an ya'tiya
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
min qabli an ya'ti yawmun kullatun wala shafa'a. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, anfiqu mimma razaqnakum. Allah ya ce ku ciyar, ku taimaka daga abin da muka azurta ku da shi, min qabli an ya'tiya yawmun, kafin wani ini ya zo muku, kafin ku haɗu da wani ini, la bai'un fihi, a inin ba su yi ba siyarwa. Duk abin da zai amfane ka babu dama ka saya. Ba za ka cire kuɗi ka fanshi kanka ba, ba za ka cire kuɗi ka sayi azumi ba, ba za ka cire kuɗi ka sayi sallah ba, ba za ka cire kuɗi ka yi wani aikin alkhairi da shi ba. Wala kulla, kuma babu soyayya da abokantaka, balle wani aminin kai ce bari in san maka wani abu na aikin alkhairi. Wala shafa'a, kuma ba alfarma. Jama'a mun fahimta? Allah ce ku ciyar, ku taimaka kafin wannan lokacin.
Ku taimaka kafin wannan lokacin. Wadda Allah ya bashi dukiya, Allah ya bashi dama. A irin wannan lokacin, a irin wannan lokacin dama ce wadda wata ko za ka taimaka ɗin, in ba a irin wannan lokacin ba kuma ba da ka samu irin abin da ake samu a wannan lokacin ba. Kuma ka yi lissafi game da marayu. Marayu yau masu uban ma ina suka samu abinci suka ci? Masu uban ma ubansu na raye, ina suka samu abincin? Balle wadda ubansu ya mutu suna tare ne da mamansu. Ka yi lissafi. To marayun nan suna nan, iya abin da za ka yi ka tashi kai. Saboda ka duk wanda yake da hali ya tashi. Idan anguwa ce ka bayar, a kawo maka duk masallacin anguwan, ka ce a kawo maka list ɗin marayunsu na wannan anguwan, ka ware abin da za ka taimaka musu da shi. Anguwa kaza ma ka ware wasu masallatai, ka sa limamin da kwamitin masallacin su kawo maka list na marayunsu na anguwan. Yanzu dai kusan kowane masallaci suna da kwamitin marayu. In ma baka yadda da su ba, in ka ba su da su ci, to ka yi wani tsari naka, ka samar da kwamiti marayun a turo su wani waje a ba su taimakon da za a ba su, amma dai a shiga hidimarsu. Wadda babansa ke raye ma ga halin da yake ciki, balle wadda babansa bai raye. Duk abin da muka yi mun yi makanmu ne. Wa ma anfaqtum min khairin fali anfusikum. Allah ce idan kaga mutum ya taimaka makansa ya taimakawa. Duk wannan abin da muke faɗa, ka je ka zauna ka yi lissafi. Yanzu idan ka cire naira 10,000 ka ba ma wani, kaga 10,000 nan zuwa gobe jibi ya kashe ta, amma kai wallahi 10,000 nan zaka more ta har abada. Abinda masu hali ba su gane ba ke. Idan ka ba wa mutum taimako na naira 10,000, 10,000 ta yi nisan kwana ya yi sati yana kashe ta. Kai 10,000 da ka bashi za ka more ta har abada. Wannan 10,000 har abada za ka more ta. Ba a shekara ɗaya za ka mora ba, har abada za ka more ta. Shi kuma kuɗin da ka bashin zai je kashe a kwana 3, kwana 4 ne. Me yasa ba za ka yi abin da ya dace ba? Saboda ka rafkana da da yawa na masu hali da suka fada ciki su farka, ka fahimci dukiyar nan dama ce Allah ya baka, kuma dukiya ce da ya sa ka wakilci, kuma ya sa ka wakilci ne don ka taimaka wa bayinsa, ka yi rayuwarka, ‘ya'yanka su yi rayuwa, ‘yan uwanka su yi rayuwa, ka yi bukatunka, ka kuma taimaka ma bayinsa. Wannan shine manufar baka, kuma abin da yake so ka yi kenan. Idan ka yi, za ka yi murna da samun wannan dukiya. In ba ka yi ba, da ka ce ka taɓa ji an gaya maka.